Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibu qulubina wa shafi'i zunubina Abul Qasim Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa zan ɗan yi tsokaci akan jarumtar Sayyida Zainab salamullah alaiha a filin Karbala. Kafin mu shiga kan maudu'in kai tsaye, za mu fara da sanin wace ce Sayyida Zainab salamullahi alaiha. Sayyida Zainab jika ce ga Annabin Rahma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, shugaban annabawa da manzanni. Mahaifinta shine Imam Ali alaihi salam, shugaban wasiyai, miji ga Fadima 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Mahaifiyarta ita ce shugabar matan duniya, tsokar jikin manzon Allah, wacce Allah yake fushi da fushinta yake yarda da yardarta. Sayyida Zainab salamullahi alaiha tana da ‘'yan uwa mafi soyuwa a gare ta kuma makusanta, wato Imam Hassan da Imam Hussein. Wiladanta: an haifi Sayyida Zainab a garin Madina shekara 5 bayan hijira, ranar Juma'a 5 ga watan Jumada Ula. A lokacin da aka haifi Sayyida Zainab, Ahlul Baiti da sauran sahabbai sun yi murna kuma sun yi farin ciki na samun jika daga zuri'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda ta kasance ita ce jika ta farko mace a wurin manzon Allah. Imam Ali shi ya wa Sayyida Zainab huɗuba, inda ya mata kiran sallah a kunnenta na dama, ya mata iƙama a kunnenta na hagu. Sauti na farko da Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta fara ji shine Allahu Akbar, wato wannan kiran sallar da Imam Ali ya mata a lokacin da ya mata huɗuba. A lokacin da aka sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an haifi Sayyida Zainab, yayi matuƙar murna, farin ciki ya kama shi na samun jika ta farko a wurinsa. Sannan kuma sai fuskar shi ya kasance cikin yanayi na damuwa. Gashi a lokaci ɗaya an gaya mishi cewa ya samu jika kuma yayi farin ciki na samunta, amma kuma sai fuskar shi ta kasance cikin yanayi na damuwa, wato ba fara'a a fuskar shi. Dalilin kuma wannan canjawan nashi shine tuna irin musibin da zata fuskanta na tsawon rayuwarta tun daga yarintarta har tsufanta. Inda ta samo asalin suna Ummu Masa'ib kenan, saboda ita tunda take a rayuwarta tun tana ƙarama ta taso cikin musibu ne kala-kala, tun daga rashin kakanta manzon rahama zuwa mahaifiyarta Sayyida Zahra da mahaifinta Imam Ali da kuma ɗan uwanta Imam Hassan, har zuwa shi maudu'in mu na Karbala ɗin, wanda dukkansu shaƙiƙanta ne, makusantanta, kuma ya zam cewa kamar dukansu an shahadantar da su ne, ba wai sun rasu bane ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake tambayar Imam Ali alaihi salam akan me Imam yawa ita Sayyida Zainab ɗin huɗuba. Sai Imam Ali alaihi salam yake cewa kai ne mafi haƙƙi akan zaɓa mata sunan da ya fi cancanta da ita. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah shi ne mafi haƙƙi akan zaɓa mata suna. A nan take Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mala'ika Jibril ya ce a sanya mata suna Zainab. Wannan kenan. Sannan ana mata alkunya da Ummu Kulsum ko kuma Ummul Hussein. Sayyida Zainab tana da laƙubba masu tarin yawa.
Wanda daga cikinsu akwai Kubra, akwai Fadila, akwai Kamila, akwai Aqilatu Banu Hashim, akwai Alima, akwai Abida. Sayyida Zainab tana da yara guda biyar. Wanda yaran nata guda huɗu maza ne, ɗaya mace. Macen ta kasance ita ce Ummu Kulsum, sai Muhammad, sai Aun, sai Abbas, sai Ali. Wanda Muhammad da Aun sun yi shahada ne a waƙi'ar Karbala. Anasiruha an-nafsiyya, wato kamar sifa wadda ita kaɗai take ɓanta da ita. Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta kasance babbar jaruma wacce ta ɗauki musibu masu tarin yawa, wadda tarihi bai zo da wata mace wadda ta ɗauki musiba kamar ta ba. Sayyida Zainab tana da mahaifiyar da babu mai ita, ita ce Sayyida Fatima bintu Rasulillah. Wacce mahaifiyarta ta kasance shugaban matan duniya da lahira. Sannan tana da ‘yan uwan da babu wanda yake da su, wato Imam Hassan da Imam Hussein. Sayyida Zainab ta kasance jaruma ta gasken gaske, wacce duk jabbirancin jabbiri idan yana gaban Sayyida Zainab yakan kasance shi ba a bakin komai yake ba. Sayyida Zainab tana da baiwa na haƙuri, wanda tsananin haƙurinta ne ya sanya ta iya shanye duk wasu musibu da aka yi mata, wanda tun tana ƙaramarta har zuwa girmanta, har zuwa lokacin da waƙi'ar Karbala ta riske su. A lokacin waƙi'ar Karbala, Sayyida Zainab ta kasance uwa, kuma za ma mu iya cewa ta zama uba a wurin, saboda a wurin ta kasance hatta Imam yakan zo idan yaƙi yayi yaƙi, yakan zo wurinta ne ya samu wani sanyi daga gare ta na wasu maganganu da za ta gaya mishi, sannan ya koma ya ci gaba da fafatawa. Sannan yara a lokacin da ya zama ba abinci ba ruwa, ya zama ba abinci, ya zama babu abinci babu ruwa a wurin, duk wanda ya tashi yakan je wurinta ne suna kuka suna cewa, "Ya amma ruwa, ƙishirwa muke ji, muna jin yunwa." Wanda har ya kai da abin da dai ya afku a Karbala ya afku zuwa na shahadar Imam Hussein alaihi salam. A lokacin da Imam Hussein ya yi shahada, bayan shahadar Imam Hussein da irin cin fuskar da aka musu a wurin, na fizge masu hijabai da ‘yan kunnaye da duk wani abu da ya kasance dukiya ne a wurinsu. Sayyida Zainab duk ta shanye wannan musiba, sannan wannan musibar bai sanya Sayyida Zainab ta ga cewa wani kamar gazawa ne a gare su ba. Bayan wannan abin da ya faru da su, da daddare komai ya lafa. Ta je ta yi alwala, ta yi sallah raka'a biyu na godiya ga Allah akan ni'imar da ya yi ma ɗan uwanta na samu na karrama shi da shahada dai akan tafarkin Allah. Ya ba shi shahada ne akan saboda tsaida gaskiya da kawar da zalunci.
A taƙaice dai Sayyida Zainab, Sayyidatun Nisa'il Arab, ta kasance jaruman mace wacce ta yi fice a cikin al'ummar musulunci gaba ɗaya. Sai kasantuwar ba maudu'in ba nawa ba ne ba, zan tsaya a nan. Idan ɗan uwana ya zo zai dasa, zai ida fito da abin da ya kamata, saboda ni kamar na mishi sharan fage ne insha Allah. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.